A wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku haɗa kalanda kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda wani ya yi tambaya yana son a koya mishi yadda ake haɗa kalanda, to yau za mu yi bayani yadda za ku haɗa kalanda, simple calendar na 2025, na wannan shekaran, duk da shekaran ya zo ƙarshe, but za mu haɗa yanzu insha Allah. Saboda haka abu na farko da za mu yi shine za mu canza aspect ratio, za mu canza size ɗin wannan, ba za mu yi amfani da normal size ɗin nan ba. Yanda za ka yi ka canza size, sai ka je kan wannan ɗigon nan, bayan ka danna sai ka danna kan image size, sai ka rubuta wannan abubuwan 3508, sai ka danna done. Shi ma na nan height ɗin shi ma ya zama 4961, sai ka danna OK, sai ka danna OK. So wannan shine size ɗin da za mu yi amfani da shi. Abu na gaba shine za mu danna kan wannan alaman nan, banda text ɗin nan, za mu danna kan alaman nan. Abin da za mu ɗauko shine shape. Sai ka je kan shapes. Bayan ka danna kan shape, sai ka ɗauko wannan shape ɗin, ka ɗan ƙara mishi girma kamar haka, ya ɗan fito dai sosai. Yawwa, kamar haka ya yi. Sai ka je kan wato wannan radius ɗin nan. Radius ɗin nan zai sa ka yi abinka ya yi curve, wannan gefe gefen nan su yi curve. To sai ka bar shi ko da a 6 ko 7 haka ya yi. Bari in bar shi a 7, sai in danna alamar mark. To kun ga yanda abun ya fito ko? Yawwa, sai ka sa shi a center, ya zama yana center. Sai ka je relative position, ka sa shi center haka. So abu na gaba shine mu canza color background ɗin wannan. Za mu canza mishi color. Yanda za mu yi kawai sai mu je kan color, no, ba nan ba. Sai mu je kan wannan alaman nan. Bayan kun danna, sai ka je kan color, sai ku canza color ɗin da kuke so ku yi amfani da shi. Misali, bari na yi amfani da wannan color ɗin, blue color, sai in danna alamar mark, shikenan. So abu na gaba da za mu yi shine za mu yi importing image ɗin da muke so mu yi amfani da shi a matsayin background ɗinmu. So ko za ka iya amfani da image, za ka iya amfani da wani texture, wani dai color ma, duk yanda kake so. In ka ga dama ka bar shi a plain, amma ni dai ba zan bar shi a plain ba. Inda zan yi kawai zan je kan import. Bayan na danna kan wannan alaman na uku kenan, wannan kenan. Bayan ka danna shi, sai ka je kan import. Bayan ka danna kan import, sai ka ɗauko hoton da kake so ka yi amfani da shi. Zan yi amfani da wannan for now. Akwai quality images, duk wanda yake so sai ya faɗa min. So sai in danna alamar mark, sai na ƙara girman wannan, na ƙara mishi girma haka. Yawwa, kamar haka yayi. Bari na ɗan rage shi kaɗan. Idan ma hotonka ne za ka iya sawa duk hoton da kake so, ba wai dole sai irin nawa ba. Akwai images, wani zai ce shi yana son ƙila design ɗin shi ya zama na kasuwancin shi ne, kun ga zai sa alaman kasuwancin shi. Wani zai ce ƙila abin shi na gwamnati ne, kaga duk kowa da yanda zai haɗa kalanda ɗin shi. In kuma irin nawa kake so, shi ma dai ga shi nan. So bayan na sa haka, sai na je kan okay, zan sa shi ya zama babba sosai kamar haka, ya kulle gaba ɗaya. Yawwa, yaran nan biyu su fito. So sai na je kan opacity, kun ga opacity ko? Sai na rage opacity ɗin shi kamar haka, na bar shi a kamar haka, 40 ya yi. Sai in danna alamar mark, sai na je kan to back. Yawwa, ina so ya koma baya, kun gani ko? To back. So abu na gaba shine zan danna kan wannan layer ɗin, saboda mene? Za mu kulle kada abun mu ya dinga motsi. Mu kulle wannan, shi ma mu kulle wannan, saboda idan ba ma so su dinga motsi. Sai ka ƙara danna nan. Abu na gaba shine za mu danna kan wannan alaman nan, wannan alaman abun nan, alaman shape ɗin nan. Bayan ka danna kan shi, bari mu danna ku gani. Bayan ka danna, sai ka je kan nan, ka je kan texture. Za mu yi texture ne, sai mu danna kan texture, sai mu danna kan wannan texture, sai mu ɗauko calendar ɗin. Na yi downloading ɗin calendar ɗin da zan yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. Ba sai mun zo muna haɗa wani zai ɗauka ko za mu haɗa ɗaya bayan ɗaya ne, akwai zai ɗauka lokaci sosai gaskiya. So kawai ga hanya mai sauƙi, kawai sai na danna kan wannan. Misali, ga calendar ɗin da zan yi amfani da shi, kun ga yadda yake ko? Wannan ma screenshotting na yi fa a Google. So kawai ku yi searching calendar. In mutum bai samu ba sai ya faɗa min, shi ma zan iya tura muku. So zan ajiye muku ma link ɗin wannan shi ma a description ga wanda suke so su yi amfani da wannan. So sai na rage shi haka kamar yadda kuke gani. Bayan na gama rage shi, sai na danna alamar mark. Kun ga yadda calendar ɗin ya fito, amma kuka duba gefe bai fito yadda ya kamata ba. Kun ga gefe gefe akwai wani bai yi da kyau ba. Sai kawai ku danna kan enable ɗin nan. Kuna danna kan enable, kun ga yadda abun ya fito ko? So amazing. So in danna alamar mark, shikenan mun gama da wannan. Bari na buɗe wannan, bari na ƙara ɗan rage mishi wannan girma, na ɗan kai shi haka. Yawwa, na sa shi a center again. So mun gama da wannan. Abu na gaba da za mu yi yanzu shine za mu danna kan Bezier ɗin nan, Bezier, yawwa, Bezier ɗin nan, kun gan shi ko? Bayan ka danna kan alaman nan, ga alaman nan da za ku danna, wannan na uku. Bayan ka danna shi, sai ka danna kan Bezier, za ka gan shi zai fito maka da shi. Na san ba mu taɓa amfani da shi ba. To shi wannan Bezier ɗin da shi ake haɗa duk wani shape, duk wani shape da ka sani, duk abin da kake so ka haɗa na abin da ya shafi shape, za ka iya haɗawa da wannan Bezier ɗin. So yanzu kawai na san za ku ce ƙila ba ku taɓa gani ba, zai muku wahala, amma bari mu yi cikin sauƙi, ku bi abin da zan bi kawai ɗaya bayan ɗaya. So da farko, abu na farko, za ku danna kan wannan alaman nan. Bayan ka danna shi, sai ka jawo shi haka, kun gani, ka jawo shi kamar haka. Kun ga yadda nake yi ko? Very simple. Shi ma nan ka ja shi haka. So wannan bari na ɗan jawo shi kaɗan haka, yawwa, ya ɗan yi curve ɗin, kada ya yi sama sosai. So bari na bar shi a haka. Yawwa, to bayan na yi haka kawai sai na je kan alaman plus ɗin nan. Za mu ƙara yin wani, za mu ƙara mishi, kun gani ko? Sai na yi haka. Sai na ƙara yin wani. Yawwa, kun ga yadda na yi ko? Very simple, ba wani wahala. So haka za mu yi. Ga inda muke buƙata nan, za ku ga amfanin shi yanzun nan. Ka dawo kan nan ɓangaren gefen nan, sai ka danna wannan. Bayan ka danna, sai ka yi increasing opacity ɗin. Kun ga opacity ko? Sai ka kai shi haka ya zama 100. Mun yi abin da ake kira shine mun yi filling object ɗinmu, mun yi filling wannan shape ɗin. So yanzu abu na gaba sai mu canza mashi color. Zan ba shi color kaman brown haka, brown ko kuma yellow ko makamancin haka. Sai ka je kai ma ka zaɓa irin wanda kake so. Yauwa, na ba shi wannan color ɗin. Sai na yi ƙasa, kun ga idan na yi ƙasa haka zan ga stroke, sai ka je ka mai da stroke ɗinka ya koma zero haka. Yauwa, sai ka danna alamar mark. Mun gama. So bari ku ga abin da za mu yi. Yanzu kawai sai ka yi rotating ɗin wannan, ka yi rotating ɗin shi. Ya za ka yi ka rotating ɗin shi? Kun ga wannan alamar nan ko? Nan gefen, ka gani? Haka za ku yi rotating ɗin shi, very simple. Sama ya dawo ƙasa, ƙasa ya dawo sama, sai ku kai shi sama haka. Kun gani? Za ku ce wow! Ban ji kun ce wow ba. So kun ga yadda muka yi ko? So yanzu bayan ka yi haka da shi, abu na gaba da za ku yi shine sai ka danna, bayan ka kai shi yadda kake so, sai ka ƙara yin copy ɗin shi. Bayan ka yi copy, sai ka canza color ɗin again. Bari na canza color ɗin ku gani. Sai na zaɓa color ɗin blue misali, tunda ina amfani da blue ne. So sai in danna alamar mark, sai na ɗan gyara shi kaɗan haka. Kun gani? Sai ka sa shi da yanda kake so. Yauwa, haka ya yi min. Sai na yi locking ɗinsu gaba ɗaya, saboda idan baka yi locking ɗinsu ba, kun ga za su dinga motsi, amma idan ka yi locking ɗinsu shikenan, ba za su yi motsi ba. So abu na gaba da zan yi, sai na ɗauko importing hoto. Zan sake amfani da hoton yaran nan ne. So yanda zan yi, bari na yi mark, sai ka danna alamar mark. Bayan ka danna alamar mark, bari ku ga inda zan sa shi. Yauwa, sai na sa shi to back. Bari na sa shi, na kawo shi daidai haka. Sai na je na sa shi to back, na mai da shi can baya. So bayan na mai da shi can baya, kun ga mu muna son mu sa shi a saman background ɗinmu ne, ba wai a ƙasan background ba. Yanda za ka yi kawai, sai ka je kan layer ɗinka, sai ka jawo shi, gashi nan ga hoton nan, sai ka na jawo shi saman background ɗinmu, gashi nan. Kada ku manta wannan ne muka fara ɗaukowa. So yanzu gashi nan mun, to sai ka ɗan gyara shi yanda dai kake son abunka ya fito. Kamar misali haka ya yi min, sai na danna alamar nan, shi ma na yi locking ɗin shi saboda gudun kada ya dinga motsi. To meye na gaba abin da za mu yi shine sai mu je kan text, A ɗin nan kenan. Bayan ka danna kan A ɗinka, sai ka je kan text, sai mu canza wannan text ɗin, mu yi editing. Zan sa 2025, sai in danna alamar done, sai in danna OK. So sai na jawo, na canza font ɗin. Bari ku ga font ɗin da zan ba da. Kai ka zaɓa font mai kyau wanda kake so, ba dole sai nawa ba. So amma ni zan yi amfani da, bari in amfani da Poppin. Za ka yi amfani da Poppin ko kuma Montserrat, duk wanda kake da shi ka yi amfani da shi. So bari na amfani da Poppin ɗin nan kawai, sai na danna alamar OK, na ɗan ƙara mishi girma haka. Yawwa, kamar yadda kuke gani, kun gani ko? Na kai shi daidai haka, sai na yi copy ɗin shi. Bayan na yi copy ɗin shi, sai na jawo shi ƙasa haka shi ma, sai na rubuta Na danna edit, sai na sa calendar, 2025 calendar. Sai na danna done, na ƙara danna OK. So kun gani, sai na rage mishi girma sosai haka. In ƙara rage mishi girma, yawwa, kamar haka yayi. Kun ga perfect ko? Na ƙara kai shi sama kaɗan haka. Na ɗan yi arranging ɗin shi yadda zai fito da kyau. So abu na gaba da zan yi, sai na ɗauko logo ɗina ko kuma wani abun da kake so ka sa, ba dole sai logo ba, ko wani ma abu, ko hotonka ne ma za ka iya sawa in kana so. So yanzu yanda za mu yi mu ɗauko logo ɗina, sai na je kan nan. Amma wane logo zan ɗauko? Zan ɗauko PNG logo ne, ba kawai normal logo ba. Kamar yadda kuke gani, ga logo ɗina nan PNG, kun ga ba shi da background ko? Sai na danna alamar mark. So kai ma ka ɗauko wanda ba shi da background saboda abinka ya fito da kyau. Kun ga zan sa shi a daidai nan, zan rage shi sosai, in sa shi daidai haka. So amma zan mai da shi fari sol, ban na son wannan blue blue ɗin ya fito. Bayan ka danna kan nan, sai ka je kan enable, sai ka je kan white. Ka yi clicking akan white, white color. Sai in danna mark. So kun ga yadda abun yake fitowa ko? So amazing. Bari na ɗan ƙara rage girman shi. So me abu na gaba da za mu yi? Abu na gaba shine bari na sake duplicating wannan text ɗin. Idan kuka duba calendar, za ku ga wasu suna rubuta abu a ƙasa. So in kana so ka yi abu, ka rubuta abu a ƙasan calendar ɗinka, so sai ka yi copy ɗin wannan text ɗin, sai ka sa sunanka ko wani brand ɗinka, gashi nan. Bari na sa AJ, na yi editing, na sa AJY Media, ko na sa sunana Abdul Jalil, Abdul Jalil Yusuf. Amma bari na sa AJY Media ɗin kawai. Sai in danna alaman done, sai in danna OK, sai na ɗan rage mishi girma yadda zai fito. Yawwa, kamar haka yayi. So in kuka duba, gashi nan a ƙasa, na sa shi a ƙasa. So mutum wani zai iya so ya sa, ƙila za ka ce kana so ka ɗan sa mishi shadow, za ka iya zuwa ka ɗan sa shadow yanda zai ɗan ƙara fitowa da kyau. Yawwa, sai ka danna alamar mark, shikenan. So yanzu duk wani kwalliya da kake so ka ƙara sawa, za ka iya sawa a gefen nan. Bari na ɗan samu wani kwalliya. Akwai wasu kwalliya a nan da na gani a cikin wannan application ɗin kenan, wanda yake amfani da irin wannan Pixel Lab ɗin. Kawai za ka je kan wannan na ukun nan, bayan ka je sai ka je kan stickers. Bayan ka je kan stickers, sai ka je kan emoji, emojis kenan, sai ka je ƙasa. In kuka je can ƙasa, za ku dinga ganin su kala kala. Ku zaɓa wanda kuke so. Bari na duba na gani, akwai wani ɗan mai haske haske. Ban gan shi a emoji ba, bari na je kan sticker ɗin nan. Yawwa, ga wani nan, ga wasu nan, duk layi ne dai kawai, sai ku zaɓa. Ga wannan, bari na zaɓa wannan. Sai in danna na jawo shi haka, kun gani ko? Sai na jawo shi na sa shi a ƙasa. Bari na ɗan rage mai girma ya fito haka. Yawwa, sai na ɗan sa shi a ɗan daidai nan. Kada ku manta, wannan fa da kuka ga mun yi designing yanzu, za ku iya printing ɗin shi kuma ku ga ya fita very clear. So a ƙarshe dai zan nuna muku yadda za ku yi saving. So bayan mun gama da wannan, sai mu ɗan yi gyare-gyaren da muke so. Duk abin da kake so, idan kana so ka ƙara sa wani abu ne a nan, ko text ko wani abu, duk sai ka sa abin da kake so. Wasu za ka ga sun ce suna son su sa social media handle ɗinsu, irin su Facebook, TikTok, Instagram handle ɗinsu, sai su sassa a nan. Duka za ku iya sassawa. Sai ku ɗauko logo ɗin Facebook ku sa shi, logo ɗin Instagram ko TikTok, duk sai ku sa shi a ƙasan nan. So abin ku sai ku ga ya fita very clear, very nice. So yanzu mun gama da wannan. Abu na ƙarshe da za mu yi shine mu yi saving. Bayan ka danna kan nan, sai ka danna save as image, sai ka tabbatar yana kan ultra. Gashi nan ultra. So bayan ka je ka yi saving akan ultra, kawai sai ka kai wa masu printing, za su maka printing ya fita very nice. Shikenan, idan na sauka ne, idan na walima ne, in na ko na biki ne, duk za ku iya yin calendar. So shikenan, mun gama da wannan. Duk mai tambaya zai iya mana tambaya a ƙasan comment section, insha Allah zan ba shi amsa da zarar na gani. Idan bidiyo ne ma kake so a yi maka na wani abu, kamar yadda wannan shi ma wani ya tambaya kuma ya sa kuma muka yi mai bidiyo a kai. Duk wanda ke da wani abu shi ma zai iya tambaya, sai a yi mai bidiyo a kai. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.